Alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangol Idris naku. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Babban jarumin nan na Kannywood, wato Mustapha wanda kuka sani da Naburaska, ya ce shi ma ba za a bar shi a baya ba sakamakon fitar da wasu 'yan prison wanda suka kai kimanin 33, kuma ya bayyana dalilinsa na fitar da ainihin mutanen daga cikin wannan ƙangi da suke ciki. Ya ce sabida wannan wata da yake zuwa na Ramadana, wata mai albarka, ya ce dalilinsa fitowa da mutanen sabida su ma su yi azumi a gidan iyayensu kamar yadda kowa yake yi. A wata hira da aka yi da shi, jarumin Mustapha Naburaska ya bayyana cewa yana tausayawa ainihin mutanen da suke gidan yari sakamakon irin wannan lokuta da yake zuwa na watan azumin Ramadana. Sai dai mu ce Naburaska dai Allah ya saka masa da gidan aljanna, ya kuma saka masa da alkhairi, ya biya masa dukkanin buƙatunsa. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan mu, ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙararrawa idan wannan shine farkon shigowanka. Mun gode.